Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da safiyar yau Talata, wadda take wato 12 ga watan Satumba shekarar 2023, inda za mu leƙa Jamhuriyar Nijar, a inda tsamin dangantaka take ci gaba da ɗumama tsakanin gwamnatin sojin Nijar da kuma hukumomi da kuma shugabancin wato ƙasar Faransa da kuma wato ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka, ECOWAS ko CEDEAO, wanda shugaban ƙasar Najeriya ke jagoranta. A dai dambarwa da take ci gaba da faruwa tsakanin gwamnatin sojin Nijar da kuma gwamnatin Faransa na cewa sojojin Nijar, wato na cewa sojojin Faransa sai sun fice daga wato ƙasar Nijar, sannan kuma jakada Sylvain Itte shi ma sai ya fice daga Jamhuriyar Nijar, a inda ƙasar Faransa ta fitar da martani cewa wato Sylvester Ette ko kuma Sylvain Itte yana nan zama daram a Jamhuriyar Nijar. Kwatsam kuma jiya mun kawo muku rahoto da ke nuna cewa wato gwamnatin Faransa ta ce shugaba wato Muhammadu Bazoum, wanda ta sani shine kaɗai zai iya fitar da wato jakadodi da kuma wato sojojin Faransa daga Jamhuriyar Nijar, domin shi kaɗai ta sani a maimakon wato sojojin mulki a Jamhuriyar Nijar, domin har ila yau shine halastacce kuma shugaban ƙasar Jamhuriyar ta Nijar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu, za mu kawo muku wato rahoto na musamman da wakilin Muryar Amurka ya haɗa dangane da sojojin mulki a Jamhuriyar Nijar sun kori wani ɗan sanda wanda suke zarginsa da cewa yana da hannu wajen kawo musu maƙarƙashiya da kuma koma bayan da suke yi domin wajen ganin sun fitar da sojojin Faransa daga Jamhuriyar Nijar tare da jakada Sylvain Itte. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Gwamnatin riƙon ƙwaryar Nijar, wato ƙarƙashin jagorancin Tchiani, ta sallami shugaban hukumar 'yan sanda akan wasu kalamai da ya yi. Gwamnatin riƙon ƙwaryar Jamhuriyar Nijar ta tsige shugaban hukumar 'yan sandan birnin Yamai kwanaki kaɗan bayan da ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda wasu daga cikin masu zanga-zangar nuna buƙatar ficewar sojojin Faransa ke wuce gona da iri, har ma da yin fatali da doka da oda a Jamhuriyar Nijar, kamar yadda za ku ji mu da cikakken wannan rahoton.
Da hantsin wannan Litinin 11 ga watan Satumba ne takardar tsige shugaban 'yan sandan birnin Yamai, Controller General Abdulsalam Muhammad, ɗauke da sa hannun ministan cikin gida General Muhammad Tumba, ta fara karaɗe kafafen sada zumunta, wacce wata majiyar sabbin hukumomin na Nijar ta tabbatar mana da sahihancinta. Abin tuni, a ranar Larabar da ta gabata ne shugaban hukumar 'yan sandan birnin Yamai, Abdulsalam Muhammad, ya gargaɗi masu zaman dirshan a harabar sansanin sojan Faransa da ke dab da filin jirgin saman Yamai su koma gefen titi domin baiwa masu ababen hawa damar kai da kawo ba tare da wata tsangwama ba. Haka kuma ya nuna rashin jin daɗinsa akan yadda wasu daga cikin waɗannan mutane ke uzurawa masu ababen hawa da suke tilasta cire bel ga masu motoci da hular kwano ga masu babura. Controller General Abdulsalam a wannan rana ya sanar cewa suna da bayanan cin zarafin mutane a wannan wuri, ciki kuwa har da yi wa mata fyaɗe. Saboda haka ya buƙaci haɗin kan jagororin zanga-zangar domin tabbatar da doka da oda. Ba dai bayani a hukunce ba kan dalilan ɗaukar wannan mataki, to amma a ra'ayin wani ɗan farar hula na gamayyar Réseau Espérance, Bashar Maman, za ta yiwu abin na da nasaba da furcin da shugaban 'yan sandan na Yamai ya yi game da abubuwan da ke wakana a harabar Escadrille.
Kai da ke babban ɗan sanda wato garin, kai ya kamata ka je ka ba da gudunmuwarka gwagwarma a yi ta cikin tsanaki da cikin kare haƙoƙin mutane kuma da kare dukiyarsu, ba ka koma baya ba ka soki abin. To wannan suka ina jin ita ce bata ma mutane daɗi ba, kuma bata yi daidai ga al'amuran sauyi wanda ake nema ƙasar Nijar ta kubce daga mulkin mallakar Faransa.
Da Tun a ranar ziyarar ta Kwantarola Janar Abdulsalam, ɗaya daga cikin jagororin wannan zanga-zanga, Gamace Muhammadu, ya rubuta a shafinsa na Facebook cewa kalaman na shugaban 'yan sandan birnin Yamai zagon ƙasa ne da ya kitsa takanas da nufin ƙarfafa gwiwa ga muƙarraban tsohuwar gwamnati. Saboda haka ake ganin rubutunsa tamkar shawara ce ya baiwa hukumomin mulkin soja.
Ba mamaki yanzu da yake gwamnatin 'yan ƙasa ne, dole ya yi aiki da ra'ayin 'yan ƙasa. Dan hula yana gayin buƙatar jama'a ne, kuma wadda take daidai da abin da mutane suka hankulta.
Tun a washe garin juyin mulkin 26 ga watan Yuli ne matasa suka kaddamar da ayyukan binciken motoci da ababen hawa a titunan birnin Yamai, galibi da daddare, da nufin daƙile yunkurin dukkan wata aika-aika. Haka kuma irin wannan aiki ke gudana daga ran 1 ga watan Satumba a harabar sansanin sojan Faransa. Sai dai wasu mazauna birnin Yamai sun koka kan yadda wasu daga cikin masu aikin binciken ke fice gona da iri. Wasu ma na ganin tamkar masu zanga-zangar na shiga hurumin jami'an tsaro.
Wakilin Muryar Amurka kenan da ya haɗa wannan rahoto kan yadda sojojin juyin mulkin Nijar suka dakatar da wani wato shugaban hukumar 'yan sanda kan wasu kalamai da ya yi na nuna goyon bayansa ga tsohuwar gwamnatin hamɓararren shugaba Muhammadu Bazoum. Haka kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.